Bikin da aka yi na hawan daba domin baje kolin gwalagwalai biki ne da masarautar jihar Kano ta shirya tare da taimakon hukumar haƙar ma'adanai da sarrafa ƙarafa ta ƙasa da kuma gwamnatin jihar Kano. Bikin ya mayar da hankali ne wajen yadda ake sarrafa gwalagwalai tun daga haƙo su daga ƙasa zuwa kasuwa, musamman kasuwannin kayan ƙarau. A lokaci guda kuma ana nuni da irin tarihin da Kano ta taka a harkar cinikayyar gwalagwalai. Kano cibiya ce ta hada-hadar kasuwar gwal a Najeriya. Wasu daga cikin manyan baƙi da suka sami halartar wannan taro, wakilin mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, inda ya sami wakilcin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sai kuma mai girma Honorable Ministan ma'aikatar harkar ma'adanai da sarrafa ƙarafa Architect Olamilekan Odegbite. Hakanan gwamnan Ekiti Dr. Kayode Fayemi ya sami wakilcin Honorable Makinde Aroyi, wanda ya jagoranci buɗe taron. Wannan biki dai ya sami tagomashi inda mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya albarkaci wannan waje tare da 'yan majalisar sarki da kuma wakilcin masarautun Bichi da Ƙaraye. Mai girma sarkin Kano dai ya yi jawabi mai ratsa jiki inda ya yabi kasuwar gwalagwalan da za a kaddamar ta Kano a kantin zamani mai ɗauke da sunan mahaifinsa marigayi mai martaba sarkin Kano Ado Bayero.
Shugabannin wannan taro da ɗan majalisar masarautar Kano da sauran manyan baƙi, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna nuna matuƙar farin cikinmu da halartar wannan gagarumin taro na bikin zinari tarihin yau da gobe na ƙasar Kano.
Mai martaba sarkin Kano ya yi ƙarin haske game da irin rawar da gwal ke takawa a wajen haɓaka tattalin arzikin maƙeransa. Mai martaba sarkin Kano ya yi ƙarin haske game da irin rawar da gwal ke takawa wajen haɓaka tattalin arzikin maƙeransa a jihar Kano da dillalai masu cinikinsa da kuma mahimmancinsa a ɓangaren kayan ado da bukukuwan mata.
Da ta gaji sunan shugabanmu marigayi Sarkin Kano. Allah ya jaddada masa rahama. Hakika mai martaba sarki ya baiwa fasahar ƙirƙira cikakken goyon baya don haɓaka tattalin arzikin Kano ta kowane fanni a lokacin rayuwarsa da mulkinsa. Wancan lokaci da muka halarci wannan kasuwa mai albarka ta mai suna wadda aka saka wa sunan sarki, shine lokacin bikin aza harsashin gina buɗe kasuwar. Gashi Allah ya ba mu aron rai mun dawo don wani biki, amma wannan karo na bikin zinariya. Muna yabawa Golden West Africa ganin cewa ba su bari matsalolin wannan zamani sun hana baiwa ƙasarmu ta Kano mazauninta na fannin zinare a wannan yanki namu ba. Muna kira ga masu haƙo zinare da masu sarrafa shi da masu dillancinsa da masu ado da shi da ma dukkanin masu hulɗa da shi A masana'antunmu na zinare, musamman waɗanda suke hulɗa da shi don kare martabar wannan ƙasa tamu ta gado, da su ci gaba da jajircewa. Masarautar Kano tana ba da goyon bayanta kuma ta zama ƙirjin biki a wannan sha'ani na zinare saboda wasu dalilai. Hada-hadar zinare da yawon buɗe ido ya fi ƙarfi ne a shekaru da suka gabata. Zinare na taka rawar gani ga maƙeranmu da dillalanmu, al'ummarmu da ma bukukuwanmu na ƙasar Kano. A matsayinmu na shugabannin al'umma, ya wajaba mu baiwa wannan abu muhimmanci sannan mu kare alfarmarsa. Ƙasar Kano daula ce mai ɗimbin tarihi, sannan wani yanki ne na hanyar safara ta wasu magabta na kayan rini, zinare, kayan ƙamshi, wuri da dai sauransu. Tabbas muna da gishiri, dawaki, tufafi, dabino, gilashi da kayan marmari. Sannan mun samar da kayan rini da auduga da saƙa da goro da wuri, 'yan wuya, gashin jimina da sauransu. Duwatsun Tripoli na Kano sun zama doguwar hanyar ketawa cikin Sahara don safara. Wannan duwatsu sun zama abin kwatance ta fannin safara. Da Allah ya kawo jirgin ƙasa, sai ya rushe wannan hanya ta duwatsu, ya samar da hanyar dogo wanda ya taimaka gurin safarar gyaɗa da ma'adanan har da gwangwani, wato tin. Wannan sauyi ya samar da hanyar arziki ɗimbin al'umma a yankin Afirka ta Yamma. Kano ta yi nasarar kafa tarihi wajen zama cibiyar kasuwanci da ƙalubalen da suka dabaibaye ta na tsawon ƙarnoni da yawa. Wannan tarihi mai ban sha'awa shine ma ya ƙarfafa masarautar Kano wajen samar da tsari da zai tallafa wajen ɗaurewar hulɗar don bunƙasa tattalin arzikin zinari a ƙasar mu ta Kano. Muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wajen rawar da Kano take takawa wajen bunƙasa tattalin arzikin zinare da sauran abubuwan rayuwa a ƙasarmu. Muna maraba da ci gaba wajen samar da hanyoyin cinikayyar zinare ta zamani irin ta manyan kasuwannin Dubai, Singapore da Ingila. Muna kira ga attajiranmu da su ba da cikakken tallafi a wannan fanni, su baiwa dillalanmu muhimmanci, sannan su zuba hannun jari domin samar da ayyuka da dama. Ya zama wajibi mu gode wa waɗanda suka shirya wannan kasuwa ta cinikayyar zinari. Babu shakka sun cancanci yabawarmu, kuma muna tabbatar musu da goyon bayanmu da bayar da gudunmawarmu kodayaushe don haɓaka tattalin arzikin al'ummarmu da jiharmu. Muna fata yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a gama lafiya.
Muna addu'ar dukkan waɗanda suka halarci wannan ɗaki za su ko kuma sun kawo ci gaba a tattalin arzikin jiharmu da kasuwancinsu. Yadda aka fara, Allah ya sa a gama lafiya. Waɗanda suka zo daga nesa, Allah ya mayar da su gidajensu lafiya. Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Da sa abin da muka shuka rabonmu ne. Wannan annoba da ake fuskanta a duniya, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama.
A ƙarshe mai martaba ya rufe da gode wa waɗanda suka shirya wannan taro,
Allah ya ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani.
gami da yi musu fatan alheri da komawa gida lafiya.
Assalamu alaikum.
So Kian Smith, we mine gold, we refine gold, we trade gold.
Gami da yi musu fatan alheri da komawa gida lafiya.
So yeah, completing the full gold value chain from mine to market.
Nera Emeko Tariba ta ce, muna haƙar gwal, mu sarrafa shi sannan kuma mu sayar da shi a kasuwanni.
So
Ta ƙara da cewa ɗaya daga cikin abubuwan da muka fuskanta shine mutane da dama suna buƙatar gwal, amma ba su san ta hanyar da za su same shi ba.
one thing we realized at the end of the day is that a lot of people want gold. And how do you get gold across to everyone? So we figured out that we needed a digital platform to sell gold.
Wannan ne sa muka samar da hanyoyin zamani ta kafafen sada zumunta ta yadda za a iya siyan gwal mu kuma mu aika ma da shi a duk inda kake.
So that way, you don't have to come see one person. Wherever you are, you buy the gold, we get it to you.
Hakanan ta ce mutane da yawa suna samun matsala wajen inda za su adana gwalagwalansu ba tare da fargaba ba.
But at the same time, a lot of people also did not want to be storing gold. Some people have security concerns.
Saboda haka gwal ne ke ba su damar da za su iya ajiyarsa a bankuna ta hanyar juya shi zuwa kwabban zamani, kuma za ka iya siyan gwal ɗin ta hanyar fasahar zamani a duk inda kake ba tare da fargaba ba.
They don't want to be vaulting gold in their homes, and they wanted somebody else to keep the gold for them. So when we looked at this whole thing, we realized that a digital platform is a very versatile way of being involved in investing in gold, trading gold, and owning gold.
Akwai mutane da dama da ba sa iya siyan gram na gwal saboda kuɗinsu a yanzu haka ya kai naira 31,000.
So the Sanu coin was born, which allows the gold and silver.
Don haka mun samar da hanyar da mutum zai iya sayan wani ɓangare na gram kamar rabi ko kashi ɗaya bisa huɗu, amma ba zai iya mallakar gwal ɗin a zahiri ba har sai ya cika kuɗinsa sun kai na gram guda, sannan sai ya karɓa.
You can use it to work as a digital currency. You can use it to work as a way where you just store gold, invest in gold. So it's very versatile depending on what you want.
Wannan hanya ce muka sama don sauƙaƙa wa mutane su mallaki gwal.
So we have some cases of jewelers who want maybe 5, 10 grams of gold.
Ta kuma ce muna haƙar ma'adanin gwal ɗinmu a Osun yayin da muke sarrafa shi a jihar Ogun.
You can use the Sanu coin digital platform to buy the gold, and we deliver it for you if they are in the cities where we can deliver.
Hakanan muna da cibiyoyin da muke sayan gwal daga wajensu. Akwai cibiya a jihar Niger da Kaduna da Kogi da Osun da Kwara da kuma Kano.
Some other people want to buy gold and they say, you know what, you guys, you bought it for us.
Muna saya ma a Zamfara, to amma a halin da ake ciki a yanzu ba ma hada-hada a Zamfara.
When we're ready, we take possession. But at the same time, some people can't afford to buy 1 gram of gold. And right now, a gram of gold is about 31, over 31,000 naira. But we believe that everyone should be able to have a piece of gold. So you have people who say, right now, I can maybe invest 7,000 naira in gold. And that way, they've invested in a fraction of gold, and the fractions keep building until they can have a gram or 2 grams or whatever. So the Sanu coin as well, this platform allows them invest in fractions of gold and own fractions of gold that they couldn't have a physical portion of until eventually, through accumulation and aggregation, they get there. So that's how Sanu coin was born. Gold, silver, all those options. If you want it, like you're a jeweler or somebody who trades in it, you can get your gold or silver almost immediately. If you want us to store it for you, we can. If you can't yet afford to have a product, but you are aspiring, you can start saving. And why this works is, for example, we even have physical products of 1, 2, 5 gram pieces. We call them our gold savings products. And the idea, I wish I could show you, the idea of it is almost like, it could be like a little pendant. It's a cube. So you could wear it on a necklace and no one knows the value of it. You could wear it as a necklace, but you could also sew it away, especially a woman. You hide it maybe under your wrapper somewhere as a button. So it's a savings product that allows you to store value for gold, but nobody really knows the value. It's so tiny, you have no idea that it's that valuable. So on one hand, if you're buying the Sanu tokens online and you now have 1 gram, you could say, I want my 1 gram. We'll give you that Sanu cube. And when you have 2 grams, you could buy that as well. So many options, really, of ways you could own gold, invest in gold or silver. And that's what the Sanu platform, digital currency, is all about. So our refinery is located in Ogun State.
Nera Emeko ta shawarci al'umma da su sanya jarinsu a wajen sayan tagulla da gwal domin abu ne da zai iya kawo ma kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci.
We have our mines in Osun State, but we buy gold from, we have buying centers in Niger State, in Kaduna, in Kogi, Osun, Kwara, Kano, actually, and Zamfara, but Zamfara is presently not operating.
Nan da kuke gani tagulla ce, amma ba mu riga mun tace ta ba, sai nan gaba za mu tace ta mu ƙalƙale ta.
But those are where our buying centers are. But our mines are in Osun State. Well, one thing I'm telling people everywhere is this is the time to invest in silver. Gold is very expensive, but silver is cheap. And I am predicting, I've told my family and friends, buy silver. Silver is the one thing I'm sure that you can invest in or buy, and in 1 year you get 100% profit. So any loose cash you have, invest in silver, buy silver. Buy silver, buy silver, buy silver. We're also buying silver. So some people even came to us and said, you buy silver? I'm like, yes. So they're already going to bring silver for us. We'll buy silver. But it's also a gift to everyone to invest. We'll buy your silver, but you should also buy silver for yourself to hold. So in this economic time, people are looking for where to put money. Buy silver. Of course, buy gold. But silver is a lot cheaper. And I think it's about 700 naira per gram of silver. So a kilogram of gold, of silver is about $700. So yes, so buy silver. So that's the other thing we'll say. So,
Wannan kuma sarƙar gwal ce wacce ta kai nauyin gram 5, kuɗinta ya kai wajen naira miliyan 1.
as we were saying, we refine silver. So here we have some of our silver products.
To kun ga fa irin yadda ake adana kuɗi a cikin gwal.
We just have 50 grams and 1 troy ounce.
Wannan 'yar sarƙar kawai zaka rataya a wuya, ba wanda ya san kana ɗauke da naira miliyan 1.
So I was telling you silver is very cheap right now. Well, cheap is not the word.
Daga ƙarshe dai ta ƙarƙare da cewa akwai hanyoyi da dama da mutum zai iya mallakar gwal ko tagulla a sauƙaƙe, musamman idan aka yi amfani da dandalin Sanun na zamani wanda aka yi shi don cinikayyar gwal da kwabban gwal.
The price is very low, very affordable. So this is 49 silver, pure silver. You can also see here, this is some silver that's been processed, but it's not pure, it's not refined. So you can see silver. As I was telling you, we recycle the silver and then we refine it. So here we go. We make gold leaf. So it's pure gold leaf. Very good for creams. You can use it for facials. So people even put gold leaf on ice cream. But this is the gold wire we're telling you we make. This is 0.5 mm gold wire. This is 1 mm gold wire, pure gold, what jewelers like. And I was telling you about the product. So this is what's amazing, savings product. So each of this is 5 grams. So imagine this is 5 grams of gold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And right now, a gram of gold is about 31,000 naira. So this is almost a million naira worth of gold here, just sitting there. So you see how harmless it looks when we say a savings product. So you can imagine you just have this looking very innocent, and that's money. But then again, like I said, you can have this cube. This is 2 gram. You can have this 2 gram, it looks like a bead. You sew it as a button. You could hide it away. This is what my grandmother said they used to do when they were younger. Their grandfather was a goldsmith, so they travel and just have these little things tucked away. But what I like about this is it gives gold an affordable way to store value. You have a lot of people, especially women, they can afford to buy 1 gram. We'll have the 1 gram product later this evening. 1 gram of gold. You buy 1 gram of gold maybe every month, every other month. So in pieces like this, and you can, like I said, the key is very harmless. This is a million naira sitting there. And so here you have the refined bars as well. We also have a kilogram as well, but for now, we're bringing the smaller retail products. So all available, all certified. We'll give you an assay, guarantee, we'll buy it back. So we're selling gold, we're selling silver, but we'll also buy yours as well. And like we said, there's a Sanu digital platform, so you can always go online, buy the gold, buy the silver. If you're in Kano, Abuja, or Lagos, you can pick it up from certain locations. So thank you.
Well, I think this is the first step in the right direction.
Olamilekan Adegbite ya yi ƙarin haske game da wannan taro na baje kolin gwalagwalai, inda ya ce taron an yi shi ne domin nuna irin yadda ake samar da gwal tun daga yadda ake haƙo shi da sarrafa shi ta hanyar wanke shi daga dattin ƙasa zuwa irin yadda ake ƙalƙale shi har zuwa kasuwa.
We've done the gold bullion, which is essentially to shore up the foreign reserve of CBN. That's one aspect of it. The other aspect is what you're doing here today is actually to convert gold in its raw form into derivatives. That's jewelry, necklace, ornaments.
Hakanan ya ce za a fara wani shiri na koyar da mutane irin yadda ake sarrafa gwal, kuma da Kano za a fara, kasancewar ta cibiya wacce ke da tsohon tarihi a harkar kasuwancin gwal.
Starting from Kano, recognize the people here. We're also, government is training people in the art of making jewelry. It's a 9-month program, and we're in the process of selecting the people that will be trained, who will now form trainers for others in Nigeria. So we're trying to create a gold ecosystem.
That transcends just beyond the bullion, but actually goes into the economy, like trading in jewelry and all that. And I think we're in the right direction. A lot of people do not even talk about other assets that Nigeria has. Not until recently, in the last few years, that we begin to recognize that there are other things that Nigeria possesses. And that's where gold is here. So this market had operated, just like the magazine said, below the radar. People have always mined gold, and it never stopped. But it was always operated below the radar. What government is doing now is to give recognition to those people. We can enhance their productivity, and at the same time, they pay what is due to government.
It is with great honor that we welcome Mai Martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, to the Gold Durbar, and we are indeed humbled by the esteemed audience that will preside over the closing ceremony of Kano Gold Durbar.
Alhaji Nasiru Wada, magajin garin Gano, shi ma ya yi ƙarin haske game da wannan biki na baje kolin gwalagwalai a Kano, inda ya yi wa manyan baƙi barka da zuwa tare da kuma nuna mahimmancin gwal da kasuwancinsa a jihar Kano da kuma irin goyon bayan da suke bawa wannan harka ta cinikayyar gwal.
The Gold Durbar began on 1st August 2020. Gold West Africa sought to ignite a gold renaissance in West Africa and the focus on building a gold economy across the region. The 2020 Gold Initiative started with the Gold Durbar in Kano and duty-free gold market, and next will be Ouagadougou in Ouagadougou, Burkina Faso. And then finally, a Gold West Africa conference, as well as a gold house in Lagos, which will constitute an exhibition and auction of gold in art and jewelry, inshallah, before the close of the year. It is noteworthy that Kano is the city that opens the gates for the gold initiatives of 2020 with the Gold Durbar in Kano. The Gold Durbar was created to celebrate Kano's rich history and culture. And the spotlight on Kano is based on its historic significance in the ancient trade routes of West Africa. This historic gold culture in West Africa can still be felt today in the influence of the Kano gold market in global supply structures from Dubai to Italy to Mumbai in India. Kano dealers are reputed for supplying significant volumes of gold in exchange for finished gold jewelry for the northern Nigerian market. It is this market that has informed us to organize this Durbar so that we can attempt to bring the gold trade and the added value home to Kano. We can train our people in the art of jewelry making so that we do not export the raw gold and can pay service charges for it being turned into jewelry and then re-import it at a significant cost. We aim to assist in boosting this market by training especially women in the art of jewelry making and general goldsmithing. And we'll also introduce other products like medallions and coins in order for people to store value in gold rather than hide money under their mattresses. In the informal gold sector of Nigeria, Kano plays a critical role in funding the mining and trading of gold. In gold exploration and academia in Nigeria, investors, professors, and geologists from Kano are prominent in the sector. The leading gold geologist in Nigeria, I'm proud to say, is from Kano, and he's recognized globally as an expert. Kano has outlived the challenges in policy and revenue gaps to still remain a strong market. Also, a destination within the West African region. It is our strong belief that Kano can become an international hub for gold, capitalizing on the unbreakable links between culture and gold to promote artisanal and economic empowerment, supporting the national objective of economic growth and recovery. The support of the Emirate Council ensures that the gold value chain can be sustained and developed to create a reputable market hub of global international standards.
Just as the transformation in the music and fashion industry has seen Nigeria going from importing Western ideas to exporting indigenous music and fashion, we believe that innovation in gold designs and products will emerge from Kano and influence other cultures and markets.
Da na fara sha'awar sana'a, sai na tattara 'yan gwalagwalai na, kasan mata ba a raba su da gwal. Na tattara su, na tafi da su Dubai. Da na tafi da su Dubai, sai na siyar da su.
Hajiya Hafsat Haruna, mace mai kamar maza a harkar gwal, gado ta yi ba haye ba. Ita ce macen farko kuma wacce ke kan gaba a harkar gwal a duk faɗin Najeriya. Ta yi fice wajen haƙar gwal da sarrafa shi da kuma sayar da shi a nan gida Najeriya da kuma faɗin duniya. Hajiya Hafsat Haruna ba ta da na biyu a harkar kasuwancin gwal a duk faɗin Najeriya. Tana da ɗaya daga cikin mutanen da suka albarkaci wannan muhimmin taro na baje kolin gwal a jihar Kano, inda ta bayar da gudunmawa mai yawan gaske tare da kalamai masu ƙarfafa gwiwa ga duk waɗanda ke cikin harkar gwal da kuma waɗanda ke son farawa da kuma waɗanda ke son su fara. Hajiya Hafsat abin koyi ce ga mata, kai har maza ma masu son su afka a harkar kasuwancin gwal.
Hankali da ƙyar su warware. To wannan dai shine asalin yadda aka yi na fara sana'ar gwal. Eh, na gada ne a wurin mahaifiyata. Tun ina karama mahaifiyata cikakke 'yar kasuwa ce. Tana sai da abubuwa daban-daban kamar su gadaje ne, electronics, jewelries, amma ba gold ba. Ni na fara gold a gidanmu. Eh, wannan shine kalubalen da na fuskanta. Za su ci bashi su kibiya, kamar a gida hakan ana sayar da shi. Su ci bashi su kibiya, a yi ta fama da su. Daga ƙarshe kuma an ce a baka gold din ya riga ya zama tsoho, sai dai a siye shi a sakar. To wannan ne yasa na yanke shawara na daina sayar da gold a gida, sai dai a shago a kasuwa. Ka san ita kasuwa, duk mutumin da ya zo yana da kuɗi ya siya, in baya da kuɗi kuma yana kallo haka zai tafi ba kaya. Shawarar da zan ba mata 'yan uwana da maza samari, kar su raina sana'a koya take, ko mun kankantar ribarta, a hankali a hankali za su iya ci gaba. Na sha saro kaya in zo in sai da su ne asara, amma still ban bari ba. Na sha saro kaya in zo mai da kuɗi na, amma still ban bari ba. A yanzu haka zancen da nake maka, yawancin yan uwana mata da suke cikin harkar nan duk sun fita sun bari, saboda ba sa iya ɗauka asara, ba sa iya ɗaukar rashin samu. To ni kuma na yarda da harkan gold, kowane irin business ma za ka iya yin asara, za ka iya yin samu, kuma za ka iya kai ma baka ci ko kwabo ba, amma kai haƙuri a hankali za ka samu. To ina mai ba su shawara su ringa haƙuri da dauriya. Haƙuri da dauriya shi ya kawo ni wannan matsayin da nake ciki a yanzu. Ba wani abu mai nisa, kawai dai shawara ta ga 'yan uwanmu da abokanayen sana'armu, su dage su jajirce akan sana'o'insu. Kuma kamar yanzu yadda gwal yake hauhawa yake hauhawa, kan mutum ya yi tunanin cewar ai gara ya rabu da shi sai in ya sauka ya dawo ya siya. To gwal ba a yi mishi haka, zai iya tafiya fiye da yadda mutum yake tsammani. Dan ba zan taɓa mantawa ba, shekara 5 da ya wuce gwal ya kai 18,000 naira zuwa 20,000 naira. Mata da masu shaguna suka ringa fito da gwalagwalansu suna ta siyarwa, wai za su ajiye kuɗin ya sauka su siya. Abin da ya bai dawo yadda suke so ba, sai da suka jira, suka jira, suka jira, still bai dawo yadda yake ba. To gashi a yau, tun daga 18,000 ɗin da suka sai da gwalagwalansu, a yau mutum sai yana da up to 30,000 naira zai sai gram ɗin gold. Sun yi asara ko ba su yi ba? Kaga akwai asara a ciki, amma inda sun ba abin su. Gold yana da matukan mahimmanci a ce mutum yana da shi, ko mun tsadarsa ko mun arharsa, kar ya dai ce zai rinka rabuwa da shi. Wannan shine shawara ta a wajen yan uwana mata da kuma abokanayen kasuwanci.
Obanjoko is a big mistake. It's supposed to be Obanjoko in Yoruba, king seated.
Obangiyoko, ɗaya daga cikin manyan dilloli na gwal a Najeriya ma ta yi ƙarin haske.
Correctly. Apparently, I spelled it wrong. So it's supposed to be Obanjoko with J-O, king seated. So, and now it becomes very Oyibo spelling of Yoruba.
It's so nice. Sounds alright.
It has a name, yes, it has something. People wonder why Obanjoko? It's not Joko, but Yoko, so they can't pronounce. And when I tell them the story that is wrong spelling Yoruba, then okay, leave it. Fine.
It's a pronunciation.
Sometimes great things that they were born from mistakes.
Exactly.
So I hope it's going to be great thing for Obanjoko.
So where do You source your materials from? How long does production take?
Everything what is available here right now, I manufacture in Italy. I locally source semi-precious stones like tourmaline, aquamarine. We have some sapphires. But my goal, my future view is to mix your jewelry here, made here, and use local stones as well. So add value for local sapphires and make world to know that we have beautiful background and stones here.
Yeah. So how long does production take? What's the duration?
Well, right now with Corona, I can't reply on that question because it's been very difficult time in business and production as well.
Yes.
Many places in Italy, as my production, Italian companies, they've been locked down. So it takes some time.
But before Corona.
Oh, I can deliver some beautiful pieces in 2-3 weeks.
Yeah, that's really good. So if I want to purchase any of your jewelry pieces, where do I go to? How do I find you online? Do you have a store?
I'm not available yet on website. I'm working on it.
Okay.
It's the Instagram store, Obanjoko on Instagram.
Okay.
Through Google Map. I'm at the jewelry store on the Google Map, and you can follow my number. I always there to reply.
So I see that you have some really, really amazing designs. What is your unique selling point? What makes your design stand out from other jewelry brands?
Well, I think everyone has their own creativity and their own fashion views and stuff like that. So I try to cover all the market. Like I'm trying to cover the ladies up to 50, 60 years old with Nigerian big, beautiful wedding sets that they're full of gold.
Yeah.
I'm trying to put the jewelry on the fashion line as well, so create a line for the young generation, 20, 30 years. I'm trying to be a little bit classic. I'm trying to design my own stuff. So I'm mix of everything. Let's say also, because I was born in Latvia, I'm half Russian, half Italian, mix of culture, coming here, seeing the beautiful colors. So just my inspiration comes around when I walk around and I see what guys are wearing, beautiful colors. It brings me inspiration to the jewelry as well.
That's fantastic.
Thank you.
It's so nice to finally be speaking to you about your wonderful brand. I wish you the best.
Thank you.
So like I said, you have some really, really beautiful designs here. So which one of those designs are your favorites or your best-selling design?
Well, I love the window behind you, which we have tennis bracelet, colorful diamonds, we have sapphires, we have rubies, and 18 karat gold, obviously. Then I love my window from the real orchid flowers. Let me show you. So basically, all these are real flowers. They are real orchid that previously gets flowered. So then use the resin, they dip it inside and becomes beautiful luxury jewelry. So if I show you, maybe I can show you the, it's actually real, real flower.
Touch the
Yeah, sure. So I think they're kind of statement pieces as well. They're very playful, but at the same time, they have something special.
stand out.
And they go very well with African colors. Because you guys, I love your culture and the colors, and very colorful.
Very colorful.
This window is very easygoing, semi-precious, so I use local citrine, amethyst, blue topaz, and we just create pieces of jewelry for everyday wear. The other window is a little bit more elegant and evening wear, I will say, which as a gift you also will never go wrong. So it includes all this multicolored sapphire bracelets, diamonds, rubies, emeralds, and then you have gold chain with just some diamonds. I think they are playful and colorful, just fashion piece.
Yes, they are. They stand out.
They stand out to wear something like.
From our latest collection, they are cuff bracelets from our collection called Kula, and they are made with gold-plated brass, finished with some beautiful resin, navy blue and salt and pepper, which we call this one, with some gemstones at the end for a beautiful finish. Next, we have a ring also from the same collection. This is the Kula ring, and this is a beautiful, can serve as a beautiful cocktail ring that goes with these bracelets from the same collection. Next, we like to keep things interesting and fancy, and for days where our clients want to go out, have fun, we have a set of mismatched earrings. These are ear crawlers with a mismatched stud set for the other side. And from our best-selling collection, we have the Pepita jacket earrings. These are one of our favorites because they are like two-in-one earrings. They serve as either a stud by itself or one as a jacket with the back ring. These are also made from gold-plated brass and resin, finished with gold. And last but not the least, also from our latest collection, Kula, we have the Kula Trio 3-in-1 pendant ear necklace. So it has three different lengths where people can play with different styles, different lengths, and different looks, and finish with some gold filled chain.
Goldsmith ne dai da farko, tunda muna ƙira, muna wanki da irin abin dai da ya kamata wanda ƙira ta ƙunsa. Kamar irin wannan da muka yi, wannan duka hannu ne ya yi shi. Wannan ma haka, shi ma hannu ne ya yi shi. Haka kazalika wannan, su ma duka hannu ne ya yi shi. Sarƙa ce da ɗan kunnenta. To da ma mai abin hannu ma dai akwai design kala-kala wanda muka yi su da hannu, ba mashin ba ne, ba construction ba ne kuma, duka ga su. Mun yi shi kuma a nan gurin muka yi wannan abu, ba a wani guri ba.
Sunana Musa Ibrahim Ahmad Fage. Wato dai na tashi na ga ana irin wannan sana'ar a gidanmu wurin iyayena, mahaifina da 'yan uwansa. Su ma kuma haka suka tashi suka gada wajen babansu. To abin da suke yi su aikin sarrafa azurfa da tagulla da kuma bronze. Amma aikin gold a lokacin ba sa yi. Sai dai akwai waɗansu mutanen Senegal, idan sun samu aikin da ya shafi azurfa, su kuma sai su kawo mahaifinmu. To a nan ne na nuna wa mahaifina ina sha'awar irin aikin su waɗannan mutane na Senegal masu aikin gold, tsura da azurfa, a haɗa ni da su na koyi irin aikinsu, sai na haɗa da na gida. Ai shi abu ne da ake koyansa. Yanda duk namiji ya koya ya yi, ita ma mace za ta iya. Akwai abin da ƙarfi ne zai yi, to musamman ma yanzu in an ce an samu mashin, wannan ƙarfin na mutum zai zama ba shi zai abin ba, inji ne zai yi. To ba abin da zai hana mace ta koya ta yi.
Hello, my name is Hadiza Garbati, and I'm representing Kabara Community Development Initiative.
Which is a non-governmental organization that's focused on science, technology, engineering, and maths, as well as design and entrepreneurship. We partner with Gold West Africa as well as for this event, and with Ken Smith Refinery, we do CSR for them that's focused on goldsmith and metal craft design. That is teaching young people and women specifically on how to design and create gold that can be sold in Nigeria. So we're really here to fulfill that aspect of the gold value chain, where we're able to ensure that we have more entrepreneurs in Nigeria who are able to create pieces for the Nigerian economy. It's been very engaging for us at Kabara this week. We've been able to touch hundreds of youths that have come through to the Gold West Africa and come to the center. The whole idea is to really shed light on the value chains that are available specifically for gold, and also to enlighten the youth and enlighten women on the opportunities that are available. We've had the Enterprise Development Center of the Pan-Atlantic University come in and have a talk on business and entrepreneurship. They've engaged our students here. And we've also had Ken Smith engage them on gold value chain and metal craft design. We've also been able to engage students on all the other opportunities we have with all our partners. We have a center right in the middle of Kano here in Durumin Iya, in Mohammed Inuwa Wada House, that is Magajin Gari of Kano, is resident there, where we're able to engage with the community and provide that training and digital training to the youths and women in that area. We're also based in Lagos as well, which is a different direction in terms of skill set and opportunity that we offer the young ladies over there. So it's been very engaging. People are able to see all across Gold West Africa the history around gold and how Kano is really the center and how most of the commerce and most of the economy, the business and the market generally comes from Kano. We have Hafsat Jewelers here. We've also had yesterday being discussed by Magajin Gari, who is one of the most foremost gold explorationists in Nigeria.
The active gold trade in Nigeria is mainly geared towards exporting the gold to obtain foreign exchange, which in turn is to fund imports for the traders that we have in our various markets. This trade is basically being carried out in what we might call the gray area. It is undocumented, there are no statistics to it, there is no benefit for governments and for the citizens of Nigeria in general.
So it's been very fulfilling, it's been exciting, there's been a lot of information and knowledge shared by all parties. I think everyone would go away feeling very inspired and also thinking about new ideas on how to be productive in Nigeria, and particularly in the new digital economy, how to be dynamic in a different environment so that you're able to be sustainable and provide for your family and for the future as well. Oh, wow, well, I would hope that we would be extremely digital, so our footprint will be more digital than physical. We understand the nuances of northern Nigeria, particularly, which is where we're focused, where we are naturally family-oriented people and culture and religion allows for continuous engagement. So if there are Friday prayers, we can always expect that as long as there are Friday prayers, there will be also times when people will gather and engage. So we know we won't be completely digital. So we hope to have more centers in more areas, but to also be able to link with the rest of the world. The digital platform allows us to have multiple investors as well as partners. We have several partners out of the country that are looking forward to engaging with our people here in Nigeria. So it's going to be a very exciting time. 10 years, wow, I wonder what that would be like. Your camera will probably be different as well, but hey, hopefully we'll all be here in 10 years' time, but wonderful things, more centers, more people, more engagement, more equal opportunity for people, more commerce, more business, more prosperity. It's looking good. These are our girls in Lagos here, Where we've taken them for multiple excursions, we've taken them to a power plant in Lagos, and this is them engaging in some robotics and digital training. Just showing that we give them that opportunity that they wouldn't normally have. So people from less opportune backgrounds are able to have the same experiences as other youths in Lagos. We put here the picture of the center. The center was named after Mohammed Inuwa Wada, and who was the Magajin Gari of Kano till 2015, and then the new Magajin Gari of Kano also gave us the center graciously. It's housed in their family home. He was a well-respectable man, and always it was important for him equal opportunity, and he was a very progressive statesman, as you can see here with Tafawa Balewa and Princess Alexandra just at 1960s, the independence in Nigeria. So we just wanted to express how it's important for us to keep legacies. There's a legacy of a generation being kept from one generation to the other, and we're hoping that this will continue into the third and fourth and fifth generation of the family, where we're able to uphold opportunity for people in that environment during Iya and Kano in general. And I guess this is our logo. And we've got a little bit of gold there because we're very passionate about the gold value chain, which we believe that will be able to make a substantial difference in Kano. These are paintings that sprung up from some of the work that was done in the museum, and some of the paintings just really depicting that women are custodians of gold in Africa. And because, of course, culturally in West Africa, a lot of Muslim countries, the men don't wear gold, they don't associate with gold. So women have always been the custodians of this culture and this aspect of commerce. And we also know that women are the majority in the informal economy in West Africa or Africa in general. So it's important to say if women are custodians of gold and they are also the custodians of the informal economy, then we must empower women to be able to maximize their opportunity. And what was more important for us was that we're very sensitive to the cultural and the customs within Kano and Muslim environments. So our center caters to male and female single-sex training and teaching. And also, we're also sensitive to the fact that we can grow this gold value chain without necessarily having women going into markets. This is a business where a woman can create art, create that life form in her environments of her home, and also sell amongst women, with women, especially digitally. A woman can reach thousands of women all across Nigeria without leaving her home. And she also has the advantage of her network. So we have other things that happen as well in Kano that are specific to the northern culture. I think this happens all over Nigeria, where people put money together. It's called Adashe, and it's also called something different in Esusu. They have different names all across Nigeria. But it's quite specific in Kano and in the northern environment to gather money, and every month one person takes that money, but there's one specifically for gold, where the women are obliged to actually buy that gold, and every woman goes with the woman that has the money that month to buy the gold, and she must buy gold. She can't buy anything else. And this for us was so significant because once a female child is born, a mother and all the female members of the family start to think about how to save for the gold that will be purchased for her wedding day and subsequent events that will follow. So it's really a custom for women. And so we said, if women are buying it, why shouldn't they make it? Why shouldn't they design it? Why shouldn't they be part of the design, the sales, everything across the whole value chain? Why not? So this was a wonderful opportunity for us to be able to bring business by the people for the people.
Duk abubuwan da ake yi a ma'adinai a Najeriya kamar upstream ba shiga kamar downstream, yadda za a raba kayan, za a mai da su finished product, da yadda za a samu dan wani abu da shi. Kuma ka san wani kamar gwal abu ne na mata,
Sukan ije shi kamar abun kasuwanci, ko in za ka ɗan ije wani kuɗin kan da kake gaba za ka kashe ba, sai ka ɗan saya gold ka ɗan ɓoye shi da waɗansu abubuwa.
The men are warriors, they do business of gold, but the women actually showcase this gold.
Sunana Ali Dawayya.
Sunana Aliyu Hussein Musa Yarima, wanda aka fi sani da Sahabi Madugu na cikin shirin Kwana 90.
Assalamu alaikum, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, jarumi daga masana'antar Kannywood, wanda aka fi sani da Yusuf Sasi.
Sunana Sultan El Bashir.
Ina masoyanmu na birnin Kano, ku zo, ga dama ta samu. Daman nan ita ce ta gwalagwale.
Ina kira ga ɗaukacin jama'ar jihar Kano da su zo nan Ado Bayero Mall domin siyan gold, siya ko sari.
Ina kira ga daukacin jama'a da su taho kwansu da kwarkwatarsu da su taho Ado Bayero Mall da ke kan titin Zoo Road domin su zo kasuwar baje kolin gwalagwalai.
Gaskiya na taɓa siyan gold so ɗaya, na ba wa mahaifiyata a tsaye gift.
Na masu siyan sari ko ɗaɗɗaya, ku zo kan titin Gidan Zu, ku shigo cikin Ado Bayero Mall don ku zo kuma ku siya. Wannan dama ce, kuna shigowa cikin Ado Bayero Mall za ku shigo cikin G13, za ku ga gwalagwalai na gani na faɗa. Kada ku bari a baku labari, ɗaya ya faɗa wa goma, goma su faɗa wa sauran. Wannan dama ce, ni ma da iyalaina muna cikin Ado Bayero Mall gwalagwalai.
Don haka bambance shi zai bani wahala, amma kuma kamar yadda na zo nan gurin a yanzu, insha Allah zan riƙa bambancewa daga yau kenan, zan riƙa bambance gold da kuma na fake, wanda ba na gaskiya ba kenan.
Ai tsare-tsare na gwalagwalan, yadda ake sai da shi da kuma yadda za a
Bikin baje kolin gwalagwalan da aka ɗauki tsawon makonni 3 ana yi, an kawo ƙarshensa ne da bayyana sabuwar kasuwar gwalagwalai ta Kano wacce za a buɗe a watan Oktoba a kantin Ado Bayero, tare da bayanai daga bakin Sanata Daisy Danjuma daga ƙungiyar Gold West Africa Initiative don yin amfani da hanyoyin fasaha da al'ada wajen farfaɗo da darajar gwal da kuma tallafawa rawar da mata ke takawa a wannan ɓangare. Bikin ya samu bakuncin kungiyoyi da kuma kamfaninnikan hada-hadar gwal irin su Hafsat Jewelry da Kian Smith Gold Refinery da Emotan Jewelry from Emotan Global Ventures da Saham James da Obongiyoko Fine Jewelry da Crystal Craft da Kano Goldsmith Association da Delave da Gilda Grace Collection da kuma Inwala Boutique.